Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Da za ka sa datan nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Da za a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu, wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na ebe a. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa. Sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Dan Audu, dan Allah ba sai ka zo ba.
To ai gani nan ma na fito. Ina zuwa fa na ce.
Eh, na ce ba sai ka zo ba.
Gani akan hanya. It's okay. Ku je kawai.
Kai? Kashe min waya fa yayi. Kai, jama'a. Wannan mutumin anya ko ba shi ba ne ajalina? Anya? Anya ko ba zai zama ajalina ba?
Ashe ka tashi?
Na tashi wallahi.
Ka yi baƙuwa.
Wai ni har na shirya ma za mu dan fita, za mu je sayayya ni da abokanai na, ni da mutane na.
Ka yi baƙuwa tana falo tana jiran ka.
Baƙuwa kuma?
Eh.
To, daga ina?
Maybe yar uwarka ce dan na ji tana yaya Aliyu.
Yar uwanmu kuma?
Mm.
Mu je, tana jiran ka falo.
Sumayya kenan, ko dai tsokana ta kike yi?
Yayin naki yana zuwa.
Tom, na gode sosai, anti.
A'a, kira ni da sunana kawai. Sunana Sumayya.
A'a, ba dai a'a, anti.
A'a, kake damu. Sunana kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ikram.
Sanda fitowa, yaya.
Ya je lafiya dai ko?
Na zo ne in gaishe ku.
A'a, kin dai zo ki gaishe shi.
Anti, dukanku.
Ai na san da baya gidan nan babu abin da zai kawo ki. To don haka wajen shi kika zo ba wajena ba.
Zan zo mana, anti.
Ikram, ai na taɓa faɗa miki ko tun a baya, tun lokacin da kike zuwa gidan mahaifina. Na ce idan kina son gani na, no need ki zo gidanmu ko ki zo ofisina. Na ce ki kira ni a waya mana, ba wani abu ba ne. Ko?
Amma wai is it necessary gaba ɗaya? Gani nake yi wannan abubuwan dole ne?
No, ba wani abu ba ne. Ko za ki kira ni a sati ko a wata, ba wani abu ne don kin kira.
What? Kaman fa kuka take yi.
Yaya, ka manta taimakon da ka mun? Ka manta taimakon da ka mun da ni da 'yan uwana da 'yan gidanmu? Ka ba wa azzalumai kunya, ka sa aka kama shi kuma aka hukunta shi.
Amma ni gani nake yi ko wannan taimakon da yake ba ke kaɗai yake yi wa shi ba. Ya yi wa mutane da yawa, manya, ƙanana, yara duka. Amma me yasa naki ke kullum godiyar naki daban yake ne? Godiyar ki ba ta ƙarewa.
Sumayya. Sumayya, please. Please.
A'a, a'a. Kawai Aliyu, gani nake yi wannan abin so yake ya koma wani abu daban. Yanzu yau shekara nawa da aka yi kes ɗin nan? Kusan shekara 2 kenan. Amma kullum idan ta zo kuka take yi. Saboda me? Ni bari in shiga daga ciki, sai an jima in ka gama ina ciki.
Sumayya. Zauna bayan da za ki je. Ba na so ki tafi da tunanin wani abu a cikin ranki.
Kaka damu. Ba abin da zan tafi da tunaninsa a cikin raina, zan shiga daga ciki, in kun gama gaisawa ka same ni.
Sumayya. Zauna bayan da za ki je. Ikram.
Na yaya.
Iyaka gaisuwa ce kaɗai ta kawo kina.
A'a.
Yau fa kamar za a buga dabi a gidan nan.
Ni ma fa na yi tunanin haka a Tanimu.
Amma da mun sani mun hana ta shiga.
Ah, to ai hana ta shiga gidan ma wani laifin ne. Gwara su da kansu in ta shiga suka ga ba za su iya ba suna watso mana ita yi mu nuna mata hanyar gate. Amma fa Ale Tanimu fa yarinyar nan tana matuƙar son shugaba.
San banza. Ita kawai tana da ƙarfin hali ne da renin wani. Ka tuna fa irin hunin ɗinta da ya akan ta fita daga layin maganar soyayya tsakaninta da shi.
Yar ana ce ni da ma ni ta zo ta kakara wallahi.
To ita mahaukaciya ce za ta ce tana son ka, ubanka bai tara ba kai baka tara ba. Shi ma an gaya ma wani kawai ba don kuɗin ba ne, mu farin jini ya fi mu, ya dai fi mu kuɗi ne. Alhaji.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Ke?
Sannunku.
Ke Lela, me haka? Yariman zaki fito da shi ana ruwa? Sai ya ji ya yi mura, dalla mai da yaron nan.
Yaron ne yana son yawo wallahi, amma bari in koma da shi ciki.
To sai me? Sarkin gabas mai jiran gado. Allahu akbar. Yau ga ɗan sarki yana rayuwa a gidan bare. Ikon Allah.
Ke kin ga kar ki ƙara fitowa da yaron nan ki rufa mana asiri in zazzaɓi ta kama shi ko mura Za ki sa daga gidan sarkin gabas a zo a naɗe mu a yi wajen ƙashushuwa da mu.
Kai da Allah rufe mana baki. Kai yanda kake tsoron mutane kana tsoron Allah kuwa? Kawai sai a zo a naɗe mu saboda mu bayansu ne? Ka manta nan gidan waye?
Ni kwa nake tsoron mai duka. Ya na ga kana wani zira mata ido ne wai.
Anya ba zan yi magana ba.
Kai.
To sai me inda mai zuwa gurin ta dalla wuri.
Ale Zubairu mai gadi har da suka za a cin danko, billahi lazi za mu sa a kore ka a gidan nan.
Wa ya sani ma ko shine yake so ya sa kai?
Wallahi.
An gaya ma ita mahaukaciya ce, ita ma tana so ta dan huta.
Wallahi da ƙyar aka tseratar da shi a unguwarmu. Mutanen unguwarmu sun kama shi sun mai dukan tsiya. Har ma ɗaukar bidiyo aka yana ta yawo a yanar gizo-gizo.
Na gani an tura mana.
Yaya, don Allah ka shiga maganan nan, ka shiga tsakanina da shi, ya daina zuwa inda nake, ya daina bibiyata, wallahi ko san ganinsa ba na sanyi.
Babu damuwa zan shiga. To amma ke duk tsawon wannan lokacin da kika ɗauka me kike da ba za ki aure ba? Bayan mun yi magana da kawunki, kawunki ya gaya min cewa kina da samari da yawa da suke zuwa gurinki. Sai ki fitar da ɗaya daga cikinsu sai ki auren ki. In kina gidan aurenki babu wanda ya isa ya zo wajenki.
Yaya, zan tafi.
Ai ba ta da amsar baka.
Yaya.
Ikram ki gada gida kuma insha Allah zan yi wa shi lauyan da ya yi kes ɗin magana akan a rubuta masa takardar jan kunne. Idan kuma ya ƙi sai mu sake gurfanar da shi a gaban kotu.
Na gode, anti sai an jima.
Yawwa, a gaida gida.
Ni gani nake a so bani da sa'a ko guda, zuciya tana bugu sanyin
Yeah.
Sai an jima.
inuwa nake biɗa, zahiri ina shan wuya amma bakina ya kasa faɗa.
My love, zo mana.
Ku tausaya ku bar mu kar ku farraka mu ƴan uwa. Labari na wai yaushe za ya
Sumayya, please mana.
Babu abin da za ka faɗa min, saboda na riga na fahimci dukkan abubuwan da suke faruwa. Ni ba yarinya ba ce, na san son ka take yi, amma kuma kai ma ka sani sai dai in ɓoye min ne kuma haka ne.
Yes, na ji, na san suna take yi, amma tun a lokacin da ta faɗa mini na faɗa mata gaskiya ba ni da wannan time ɗin.
To me yasa baka faɗa min ba?
Me yasa zan faɗa miki? So kike in tashi takanas ta Kano in tashi in tafi har garin Gabas in faɗa miki cewar ga wata yarinya Ikram ta ce tana so na. Kina gidan mijin naki?
Eh, ashe ba matan yanzu ma ta ce tana son ka ba, ta daɗe kenan da cewa tana son ka.
Tun a lokacin da muka yi kes ɗinta muka gama ta ce tana so na. Nuna mata cewar zuciyata ba za ta yi ɗaukar soyayya kowace ƴa mace ba.
Me yasa?
Saboda soyayyarki, Sumayya. Soyayyarki ta riga ta yi wa zuciyata illa da babu wata ƴa mace za ta iya karɓa. Sai dai soyayyarki, Sumayya. Amma ba ni da gurbin kowace ƴa mace.
To kai haƙuri. But amma kana ji? Dan Allah dan Annabi kai mata wani ka ta sake zuwa kusa da kai. Kamar yadda ba ta son wancan ya zo wajenta, ni ma haka ba ni son in ga kowace mace kusa da kai. Sai dai in ya zama dole.
Ke ma kukan zaki?
Kuka ai ba komai ba ne a wajena, saboda babu abin da ba zan iya yi a kanka ba. Aliyu, ina son ka. Ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya kamar yadda nake son ka ba. Da na yi tunanin cewa na ƙura su, sai na ga cewa kai na daban ne. Aliyu, ba zan iya son kowa a duniya ba bayan ka. Don Allah Aliyu, kana ji? Don Allah don Annabi kar ka kula kowa, kan ma ka tausaya wa kowace ƴa mace balantana ka fara jin santa a ranka. Ka so ni ni kaɗai, ka ji?
Sumayya, dai akan haka ne take ƙara tashin hankalin kanki. Zuciyata ke kaɗai take so, kuma ba ta ƙara son kowace ƴa mace ba. Ke ma ya kamata a ce kin tabbatar, balantana har ki shiga wasu wasi. Zuciyata ta ke ciki kaɗai.
Ina son ki.
Ma Haruna, kana ga wannan abun zai yi kuwa hanyar mai ɓullewa ne?
Gaskiya zai yi wahala.
Me yasa ka ce zai yi wahala?
Wato idan har Galadima yana so ya iya karɓar soyayyar wata a zuciyarsa, dole sai ya yi sanitizing zuciyarsa sannan zai iya yin haka. Sai ya cire duk wani virus da zai hana shi karɓar wata soyayya.
Ji, malam, magana muke ni da kai. Kana mun wani magana kwanan kwanan, ka fito ka yi magana dalla dalla. Kana magana irin na 'yan yawu?
Abin da nake so na ce maka shine dole har sai ya cire soyayyar Hajiya Sumayya a zuciyarsa kafin ya iya karɓar wata soyayya. Ni da kai mun sani.
Maganan ka haka ne Haruna. Amma fa akwai aiki.
Sai dai Allah ya iya mana kawai.
Akwai aiki wallahi.
Mu ake zance mai shilla duniya Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori.
Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo, Don mutanen Kaduna tamu, Har mutanen Jigawa duka, Katsinawa.
Sai Dahir Kori. Sai Dahir Kori. Sai Dahir Kori.
Dahir Kori, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Abba, ka renewing ɗin wannan abun mana, kana ganin ya tsaya.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Application ɗin Bilal Sadasoft shine application ɗin da ke kowane application a faɗin Najeriya domin sai da data, data card, recharge card da dai sauransu.
Ina fata baya ɗaya daga cikin wa'innan kamfanonin wanda in ka tura musu kuɗi ba sa gani da wuri.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sadasoft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
Nesa ta zo kusa, domin kuwa a cikin application ɗin Bilal Sadasoft za ka sai data ba tare da ka shiga application ɗin ba ta hanyar amfani da abin da ake cewa USSD code, ko da kana da ƙaramar waya ne kam.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kau.
Menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sadasoft. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sadasoft.
Yallaɓai, bismillah.
Kenan an faɗa miki zan zo kenan?
Yaya mutum mai daraja kamar Galadiman Gabas zai zo gurin mutum, amma ba za a faɗa masa ba?
So, abin da ya zo zuciyarki kenan. Ga babban mutum zai zo, Galadiman Gabas zai zo wajenki.
Eh mana. Eh mana yallaɓai.
Matsayina kika duba kenan.
Shi ma abin duba ne ranka ya daɗe.
Gaskiya ne. Ni da wai na zaci za ki yi tunanin bari ki tsaya ki gani wane ne ake so a zaɓa miki a matsayin wacce za ku zama tare, wanda irin yanayi zai zo miki da shi, wace irin fuska, sannan kuma ya yanayin furucinsa yake.
Waɗannan duk wasu abubuwa ne da na daɗe da sanin yallaɓai. Duk wani wanda zai iya kasance cikin masarautar Gabas ya san da haka. Siffofinka, ɗabi'unka da duk wasu abubuwa naka. Furuci ne da kawai yanzu na fara ji yallaɓai.
Murjanatu,
Na'am yallaɓai.
me za ki ce da haɗin nan da iyayenmu suke so su yi?
A lokacin da aka gaya min, na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki. Ba wai don kasancewar ka ɗan sarki ba, saboda ba kai ba ne ɗan sarki na farko da aka fara yi min maganarsa ba. Sai don kasancewar ka daban a cikin 'ya'yan sarakuna, sannan kuma baka damu da duniya ba, kuma kana da ilimin addini. Kai kuma ya fa yallaɓai?
Zan miki bayani idan na sake dawowa ko kuma a waya. Yanzu ni zan wuce.
Ubangiji ya sauke ku lafiya.
Ya maida ku cikin aminci, yallaɓai.
Amin.
Barka da zuwa.
Yawwa, sannun ku dai.
Barka da zuwa.
Sannun ku, sannun ku.
Yawa yawa.
Kilishin Gabas ta ce in ka zo ka shiga daga ciki.
To waye zai shigar da ni a cikin ku?
Shiga da shi, Laddu.
Bismillah.
Zo mu je. Zo mu shiga. Kai, ba fa babban mutum ne ni a gidan nan, wallahi tallahi. Kar ka ɗauke ni wani ƙaramin mutum.
Na ga alama ai, wallahi na ga zahiri ba baɗini ba, ya babana, takawar ka lafiya mu je ya babana.
Ina ga eh.
Kai! Ba a mu kowa kirari a gidan nan sai Kilishin Gabas.
Rabu da shi, rabu da shi, bai san matsayina ba ne, rabu da shi, zo mu je.
Baƙin ciki ma yake.
Mu je, mu je, mu je, rabu da shi. To kai kana nan wannan, kai ne sarkin ne na kana wani.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranki shi daɗe, kin yi baki.
Ce ne musu su shigo.
Allah ya ja nisan kwana. An ce ku shiga. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Ranki shi daɗe, ga sunan zuwa.
Allahu akbar.
Amin wa alaikum salam.
A a a a a a a a Allahu akbar. La ilaha illallah. Yau fa gani a gidan kilishi, kilishin gabas. La ilaha illallah.
Je ka, zan neme ka.
Girma iya girma, Allah shi taimake ki. Allah shi taimake ki. Girma iya girma, fada iya fada, Allah shi taimake kilishin gabas. Ranki shi daɗe.
Wannan kuma waye a tare da kai?
A wannan ɗana ne, ko kuma in ce agolana. Eh.
Kashi baba, ai ka rage min matsayi.
To da Allah ka ce ya jira mu a waje ko?
To kaji, sai ka ɗan jira mu.
To baba, a fito lafiya.
Eh, yawwa. Allah shi taimake ki. Allah shi taimake ki.
Bismillah, zauna mana.
Allah shi taimake kilishin gabas. Allah shi taimake kilishin gabas. Ha'a, Allahu akbar. Fada iya fada.
Jarma,
Na'am.
ka je ɗaki ko kuma ka tafi yawonka. Ina so in yi magana ta sirri da baƙona.
To shi kuma waye wannan?
Ai ni da kilishi akwai amana. Babu komai, Allah ya taimaki Jarma. Eh.
Tashi ka je.
Kai.
To ba damuwa, kana ji, ka same ni a ofisin TOP. Eh. Kai?
Kai, amma wannan yaron wawa ne. Me na zuwa gidan su Ikram? Hauka yake yi ne wai?
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya ba yau ba.
Kai?
Ina ma da ne da ba mu tuba ba. Na rantse da girman Allah da ba wani lauya ko wata hukuma da za ta shiga. Da tuni mun ka caccala ɗan iska.
Tun yaushe? Tun yaushe ma?
Ka san me ni abin ma mamaki ya bani, wai yaro ka shiga yana gidan kurkuku a ɗaure har sama da shekara ɗaya da wani abu, amma kana fitowa wai ka ƙara koma gidan su Ikram?
To ba ɗan bunsuru ba ne?
Kai?
Anya ba zan shiga jikinsa ba kuwa, shugaba.
Ba kaka da mu, zan je gidan su Ikram din. Za mu je gidan su Ikram kuma za mu samu kawun nata. Za mu ji meye da meye yaron ya zo.
Shine kawai mafita.
Shi ne magana.
A kai, shiga mota mu tafi. Sauri.
Ban san su waye ba, amma kamar bata so zuwansu ba, saboda duk na garanta a ɓace.
Umma fa ta daɗe cikin damuwa Jarma, don na kai shekara ban ganta a cikin farin ciki ba kamar yadda na santa da ba.
Tabbas tun bayan kes ɗinsu da Uncle Abba. Amma ya kamata lalle in san waye mutumin nan.
Me damuwarka? Ta yiwu ɗaya daga cikin malamanta ne ko bokayenta? Don ka san Umma ta ƙware gurin neman taimako, ba dare ba rana.
Gaskiya dai ai kuwa ya kama da boka dan da ganin idanunsa mugu ne wallahi.
Ban so zuwanka gabas ba wallahi.
Ranki shi daɗe, ziyara ai tana da daɗi.
Me yasa baka da tunani ne? Yanzu idan wani wanda ya san ka ya ga shigowanka gidan nan, me kake tunanin za a fara zargi?
To ranki daɗe, to ni wa ma zai gani, ranki shi daɗe? Ni wa ma san a garin gabas? Babu wanda zai gani, Allah shi taimake ki. Haba ranki shi daɗe, na fa san me nake, kuma ma zuwan nawa ne ya kasance na gaggawa.
To me zai ka haka gurina? Ai ni ina tunanin mun riga mun gama tun a baya.
Haba ranki shi daɗe, to me na fusata kuma?
Ai ni alaƙa ni da ke mun ƙulla ta kenan ta har abada. Ba don komai ba saboda na taimake ki, ke kuma kina taimako na.
Wai dan Allah me kake so da ni ne dan Audu? Na baka aiki. Aikin da na baka ma bai yiwu ba. Ka karɓi kuɗi har kimanin miliyan 20 a hannuna. Sannan kana ta bibiya ta a tsawon shekara ɗaya kaɗai ka karɓi sama da miliyan 50 a hannuna. Wai dan Audu dan Allah, kai wani irin mugun mutum ne.
Habaran ki shi daɗe. Ai wannan ba adalci ba ne. A kira maza da sunansu. Ai idan za a yi min adalci ba a kira ni da mugu ba. Sai dai a ce mu mai ɓoye mugunta ko kuma mai rufa wa mugaye asiri. Kwarai kuwa.
Wallahi dan Audu, na yi nadamar saninka. Tun da nake rayuwata ban taɓa ganin mutum mara imani irin ka wallahi.
Ai kuwa ranki shi daɗe ki gode Allah da Allah ya haɗa ki da ni. Uwarki da ni ba ƙaramin alkhairi ba ne, don wallahi da wani kika samu ba ni ba, da yanzu jinin bawan Allah yana kanki. Wallahi. Amma kin ga sai ni ƙoƙari na hana ki aikata ɓarna na kuma rufa miki asiri. Wai Allah shi taimake ki, ko dai ɗan na goron nan da nake karɓa ni shi ke ɓata miki rai.
Kai ɗan Audu, ni fa ba kan wallasa ba ce, wallahi idan ka ƙure ni komai zai iya faruwa.
Ai ina sani, ina sane sarai ranki shi daɗe. Shi yasa ma kin ganni nan na bar wasiya a gurin shaƙiƙan mutane guda uku. Domin na yadda da su, ban dai gaya musu ga wani abu ba, amma a yau inda zan mutu za su buɗe wasiyan nan su ga bai ta ƙunsa. Wallahi ko a haɗarin mota na mutu, ke ranki daɗe ko girgizar ƙasa aka yi suka ji ba ni, wallahi ranki dai a rannan asirin ki zai tono. Don a rannan za su buɗe wasiyan. Ai ranki shi daɗe. Wallahi ki dinga salatin annabi kuma ki ƙoƙari ki dinga yi min addu'a Allah ya sa in tsawon rai. Saboda wallahi iya tsawon rai na iya rufin asirin ki.
Kaga, dan Allah ya isa, me ya kawo ka gabas?
Yawwa, to ai ranki dai tuntuni tambayar da ya kamata ki kenan. Ko ba haka ba? To, aure zan ƙara.
To sai me?
A to ranki dai aiki saki ba ce babba ba. Ina so zan ɗan biya sadaki in haɗa kayan lefe da 'yan abubuwa ga sanan da hidindimu iri-iri, sannan kuma hatta gidan ma ina so in ɗan gyaggyara shi haka dai abun nan.
Me kake so?
Asharata malali fakat miliyan 10.
Ba zan baka miliyan 10 ba. Miliyan 5 zan baka.
A'a, za ki bani 10 ranki shi daɗe.
Ba ni da su, ba zan bayar ba.
Ranki daɗe akwai su. Ai aurenki ina tsiya ina asharata malali miliyan 10 ki ranki da ko miliyan 20 fa kika ba da a wurin ki ba komai ba ne.
Kaga ɗan Audu, ni fa kuɗaɗen nan da nake baka ba fa sana'a nake yi ba. A cikin gadon da mahaifina ya bar min, a ciki fa nake baka su. Gaskiya ɗan Audu ka fara ƙure.
Ai har abada ba zan kure ki ba. La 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 la. Ai daga yau ma watakila shikenan.
Ƙarya kake yi.
Allah nake da
Wallahi ko Kur'ani aka bani zan dafa ɗan Audu za ka dawo.
Ah, to ai yanayin gari ne. Yanayin gari ne ranki shi daɗe.
A baya fa ka sha faɗa min haka, kuma ka gagara cika alƙawarin nan, ka fa fara ƙure ni da gaske.
Ranki daɗe ba zan dawo ba. A daure dai yanzu a bani asharata malali miliyan 10 ɗin nan. Idan kika ji kai ko kira na kika gani sai dai in kira mai gaisuwa.
A'a, ɗan Audu ai ni bana ma son gaisuwarka. Ba na son abin da zai sake haɗa na hanya da kai kwata-kwata, kar ka sake dawowa inda nake.
Zumunci yana da daɗi Allah shi
Ba na so. Kuma miliyan 5 zan baka.
A'a, goman dai za a bani.
Miliyan 5 zan baka.
Kashi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo mu je Sassauci, Da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
San da zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko daɗi, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko mami?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da girinti domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin jikan silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin jikan sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan silati.
Da shi mamu take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan sulati aboki mu aiki.
Nemi ganyen shayin jikan sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe bakan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji ba da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a yi kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery, namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Ai ki kwantar da hankalinki, me raba mu wallahi sai dai Allah. Kina bani dariya, ke ni fa da kike gani yadda duk wani ɗan gata a duniyan nan zai bugi ƙirji ya nuna shi ɗan gata ne, wallahi ni ma ɗan gata ne, kuma haka nake ji na, kuma haka na zama. Allah kuwa.
Waye ubanka?
Ok, da ni kake ne?
Eh, da kai ake, an faɗa waye ubanka. Ka zo kana ta wani abu kamar wani jemage. Mu fa mun saba ganin yaran masu kuɗi da mun gansu mun san su.
Bari zan kira ki, zan kira ki. Gaskiya ne. To bari baba ya fito, wallahi in kuka yi wasa a dalili na, wallahi sai an kore ku daga gidan nan.
Kai yaro, bari in gaya ma, tsakaninmu da kilishin gabas sai Allah. Wallahi ko mai martaba ba zai samu da katanga da ita ba.
Kyale shi Laddo, ka san mu ba ma duka haka sai an ba mu umarni, amma da ba dan haka ba da jikin shi ya gaya mai.
Wallahi Allah.
Gaskiya ne, saboda duka ya sako ba sai ku dake ni. To ku jira baba ya fito. In duka ya sako ai sai ku da kan.
Miliyan 7 zan baka.
Idan har miliyan 7 za ki ba da, to ki bar su kawai. Mafi mishkila.
Na ba su.
Mafi mishkila, zan je in nema a wani guri.
Dan Audu.
Me kuma? Me?
Zan baka miliyan 10.
Asharata malali fakat. Kalam wahid?
Kalam wahid.
Masha Allah, masha Allah.
Amma kuma sai dai ba ni da kashi isasshe a cikin gidan nan. Kuɗin da yake hannuna miliyan 4 ne kawai.
To, mafi mishkila, ki bani huɗu, shida kuma sai ki tura min ta account ɗina na lambobina. Ko?
Dan Audu, ka fa san ba na son sa maka kuɗi a account saboda gidan sarki.
Tura min shidan kawai, kake damu. Ai tsakanina da ke akwai amana, babu wanda zai ci.
Ya isa, shi kenan. Na fasa tura maka miliyan 6. Zan baka takarda. Zan tura ka gurin wani a banki ka je ka karɓa.
Ranke daɗe. Idan fa kika yi ƙoƙarin shan matata. Mafi mishkila, ki ba da takardar. Zan je bankin karɓa. Amma wallahi na samu wani abin da ba shi kenan ba. Waccan murya taki, wannan murya taki mai cike da ɗagawa da jijji da kai, wallahi za ta koma abin tausayi laili cikin dare. Don wallahi kafin gari ya waye, kaf duniyan nan sai abin nan ya karaɗe. Ba komai, mafi mishkila, ai ba za mu yi haka da ke ba. Ai ranki daɗe, ba zai yiwu ki biya min buƙata ba, ki cika min burina, ni kuma in tona miki asiri. Kar ki damu, mafi mishkila. Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
To, ranki daɗe.
Ga ubana nan ya fito.
Na baki lafiya. Amma ma,
Ai na ga kaman ka daɗe.
to ai ka san yadda rayuwar take. Gugan ne ya dan so ya daɗe bai cika ba.
To.
Wallahi kuwa. Eh, kuku nawa ne? Kuku biyu ne ko? Buɗe ba su 100,000 sai ku raba.
Kai, dakata! Yarana sun fi ƙarfin wannan kuɗin da zaka ba su. Duk gidana babu talaka. Su kansu za su iya kyautan kuɗin da zaka ba su.
Jamun zub, zamun rufe rufe mun hannunka. Mu tafi. Sai kin ji ni.
Ba na fata in sake ganin ka a inuwata.
Ha.
Ranki ya daɗe. Ni na ga kamar baki farin ciki da zuwan shi ba ne, ba kya so a yi wani abu.
Kyale su kawai su tafi.
Shi mai martaba gani yake kamar abu ne mai sauƙi cusa so a cikin zuciya. Ni ban ma san me zan faɗa mai ba yanzu akan batun wannan Murjanatu.
Ka ce masa ka je ka gani mana ka amince.
A'a Mustapha, ba ma haka da mai martaba, ni ba na mai ƙarya.
To yanzu yallaɓai ka gafarce ni. Yanzu ce mai martaba za ka yi kaji ka ganta ba ta yi ma ba?
Ba zan dai ce masa ta mini ba.
Amma ranka daɗe, ba kamar ka ce za ka amince da ita ko dan saboda Yarima Ahmad ya kusa dawowa gida ba?
Haka ne Haruna. A hakikan gaskiya ba zan ce na ji daɗin hira da ita ba ko ban ji ba. Kawai dai Mustapha,
Ranka ya daɗe.
kai ka sani na kamu da son Sumayya ne sabida har a lokacin da na bayyana kaina a gare ta bai canza komai ba.
Gaskiya.
Duk da ta sani a matsayin Abba Galadima ɗan sarkin Gabas, ku shaidu ne dukanku.
Wannan tabbas haka yake.
Bai wani ɗaɗata da ƙasa ba.
Gaskiya ne.
In fact a lokacin ma bata nuna min so ba kwata-kwata har sanda na kai da komawa da jera kalamai na fara'a da wasa da dariya da duk wani abin kyautatawa.
Gaskiya.
Na bi hanyoyi da yawa wajen tallata kaina a wajenta kafin har ta yarda ta amince da ni.
Tabbas wannan haka yake.
Amma ita wannan gani nake kawai sona take sabida Ni ɗan sarkin gabas ne, ni Abba Galadima ne.
Haba ranka ya daɗe. A yanzu fa da muke da tabbacin cewar an rabu da Sumayya har abada, kamata yayi a ce mun yi haƙuri, ka karɓi duka zaɓen da Allah ya maka.
Wannan shi Haka ne, wannan shi ne magana.
Haka ne?
Ban san me yasa ba, ban san me dalili ba, amma sai nan gaji a jikina kamar Sumayya za ta dawo gare ni.
Yaushe kuma ta yaya?
A kowane lokaci, kuma ta hanyar amfani da ɗana Ahmad a matsayin tarko.
Ikon Allah. Wato, Umman Bala, gaskiya tun da aka buɗe wannan ofis ɗin ba a taɓa kawo mana wani kes wanda muka yi bincike muka tabbatar da sahihin abin da aka faɗa mana haka ne, gaskiya ne. Kuma daga baya mu ce a yi haƙuri a sulhunta a sasanta sai naki. Gaskiya a nan sai dai in ce miki ki yi haƙuri a barwa Allah komai.
Wallahi yallaɓai, so nake na ga an hukunta waɗanda suka kashe min ɗana. Ko da ma ba a kashe su ba, saboda ana kawo koke da yawa a nan gurin ana samun nasara. Ana hukunta su, musamman ma 'yan siyasa kuma da yaransu.
Tabbas haka ne, ya faru da mutane da yawa. Amma ke naki kes ɗin waɗansu dalilai ne guda uku kacal yasa nake cewa a yi haƙuri a barwa Allah. Wato na farko, mutanen da suka kashe Bala gaskiya ba su da imani ko kaɗan, kuma za su iya hallaka kowa, kowane ne don asirin siyar cikin abubuwan da za su iya aikatawa har da ke za su iya kashewa.
Ni yallaɓai ban damu ba, ko da za su kashe ni, ni dai ina son a hukunta wanda suka kashe min ɗana Bala.
Na biyu kuma, duk da dai ban kamata in faɗa miki ba, amma ya kamata dole ki san dalili. Mahaifina ya ja min kunne akan wannan kesin naki. Ya ce mun dakata, sannan ya ce kada in ƙara yin magana akan kesin, don shi kansa yana tsoron abin da zai iya faruwa da ni. Don idan na ci gaba, gaskiya zai iya bani umarnin akan in bar aikin foundation ɗin nan gabaki ɗaya, kuma gaskiya ita bai iyaye ta zama dole akan zan iya bari.
Haka ne, kuma kaga idan ka dakatar an daina share hawayen wa'insu nan gaba, kuma da wasu da za a linka zalunta nan gaba.
Sai kuma na uku, tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Bala rasuwa, to ki haƙuri mu bar shi har sai da Allah ya kai mu kotunsa, shi zai mana shari'a komai da komai. Allah zai fidda haƙƙin kowa. Please.
To ba komai, na gode Alhaji Aliyu, na karɓi shawarar ka, Allah ya saka da alkhairi.
Amma sai dai akwai wani aiki da na bayar akan Ado Teacher. Ana bincike akan shi a ƙarƙashin ƙasa. In Allah ya so yadda sai an bi wa Bala haƙƙinsa, kin ji? Saboda sai an fallasa masa asiri da shi da iyayen gidansa.
Ba komai, na gode Alhaji Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, kuma na karɓi shawararka.
Amin ya rabbi. Ki haƙuri ki tura mu akan lambar ki da lambar nan da kike kira na, zan sa miki kuɗin cefane. Ki haƙuri. Ina ji kamar na gaza taimaka miki, ki yafe mini.
Ba komai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kamfanin Bilal Sarasau kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, za ka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin.
A manhajar Bilal Sarasau za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ku yi downloading manhajar Bilal Startup a Google Play Store ko App Store, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasau!
Mai ba.
Aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice, duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha.
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plug manhaja ce mai ingancin gaske.
Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plug.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwanmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira jira jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar bidiyo call kake yi.
Eh, bidiyo call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plug.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plug.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Tabbas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Ki tashi ku je, gashi can ya zo yana waje yana zaman jiranki. Idan har da gaske auren kike so kuma har ina da iko da ke, to na riga na samu miki miji, kuma gashi can a waje yana zaman jiranki, Malam Amir. Kuma ina tabbatar miki da cewar dole sai fa kin aure shi, don ni na gaji da wannan tsillatsillar, kullum wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Lokaci ya da ya kamata ni ma in samu ƴata miji, kamar yadda kowane uba yana alfahari samun ƴar miji da za ta aura.
Malam, dole kuma?
Ya kike wannan magana, Habiba? Ai idan alkhairi ake nufin mutum da shi, don an mashi dole ba matsala bace, Habiba. Wannan yaron ke ganin Amir madacin Qur'ani ne. Sannan shi ke sa jan musalla da azumi, duk goman ƙarshe sai ya soke Alƙur'ani. Bayan haka duka yaran da ke gani a gunan daga ta kaf shi ne ya koya musu Alƙur'ani tun daga a ba ta sa har suka iya haddace Ƙur'ani, suka san baki, suka san farfarin. To don haka kin ga abin alfaharinmu ne ai.
To malam, ai ba wannan kaɗai ake dubawa a aure ba.
Habiba, ya ina bayi kina ki. Wannan yaron da ke gani, Malam Amir, yana da motan hawa, yana da sana'a, yana da gida, ke gidan shi katon gida ya gina unguwar nan, ga miki son ko wakin wanda ya rasa, abun gwanin ban sha'awa. Don haka duk waɗannan abubuwan ba matsala ba ne ba. Ga sana'a, ga kuɗi, ga kyau.
To ai.
To ai me? Kyan fuska? Wannan ɗin take so, ai bai fi Amir kyan fuska ba. Amir fa namiji ne, in gidan ke gan shi duk bacin ta ga Amir zarce ita ma tana ciki, ba sai an gaya miki ba.
Kawu, ka taimake ni kai min abu ɗaya.
Wace irin alfarma kuke buƙata, Ikram?
Idan har ba a yi nasara ba, na riga ne maka alƙawari duk wanda ka kawo min zan aura. Kawu, don Allah ka je ka sami Yaya Aliyu, ka roƙan min shi game da madan Allah ki gaya mishi halin da nake ciki.
Babu wani ɗa namiji da zan roƙa ya aure ‘yata. Idan kin ga dama kar ki auren har abada, wannan ya rage ruwanki kuma. To, za ki je ku gana ne ko shi ma ɗin in gamar ya tafi kamar yadda aka saba?
Zan je, kawu.
To, bismillah, mu je.
Zo ka karɓa, zo ka karɓa. Zo ka karɓa.
Bashi, bashi, Saje ka ansa.
Zo ka karɓa.
Ya haƙuri.
To zo ka karɓa.
Yawwa.
Eh. Gaskiya momi, yaron nan yana da wayau.
Ahmad?
Yi wallahi, wai ni kan shekarar shi nawa?
Watansa 19.
Kai. Gaskiya ya kamata a mai da shi babba a yaye shi haka mu sha shagali. Ni zan ma taya ki lallashinsa.
Insha Allah. Ahmad kenan. Ni in shiga ciki. Menene?
Dawo kaji? Ahmad.
Na yi kuka a zuciyata za ya ji ni. Na ce sannadi na ƙauna za ya bi ni. Ina samayi, ina ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi.
Hello. Aliyu, kana ina? Da Allah ka zo, ina son ganin ka kaji. Da Allah ka zo.
A ni dai abin da na sani a kanki tsawon lokaci shine ke yarinya ce mai addini mai kuma son jama'a. Domin har maƙotanku ma sun shaida irin yadda kike kyautata mu'amala da kuma son jama'a.
Akwai abubuwan da baka sani game da ni ba.
Na san abubuwa da yawa, kuma ban damu da wanda ban sani ba. Domin iya waɗanda na sani ɗin masu kyau masu nagarta sun isa su sa duk mai hankali ya yi hukunci a kanki.
Ka san abin da ya faru da ni? Aka dinga yaɗawa a kafafen sada zumunta? Babu wanda bai san wannan labarin ba. Ba kuma wanda bai san fuskata ba. Duk wanda yake da wayar hannu ya san labarin nan kuma ya san fuskata.
Ni ma na sani, kuma wannan shine yasa nake son ki.
Don Allah ka yi haƙuri, ka daina so ni.
Ikram, ke ma ki yi haƙuri, ba zan iya daina son ki ba. Ikram, ko me yasa ba kya son kowa ya so ki?
Saboda ni zuciyata mutum ɗaya take so.
Aliyu Presdo kenan na TOP.
A ina ka ji wannan kuma?
To, duk da dai ba kowa ne ya san maganar ba, amma dai ina ɗaya daga cikin wa'anda suka sani. Ikram, labarin Aliyu Presdo ba zai ɓuya ba, domin shi ɗin mutum ne wanda a shirin nan nasa na TOP yana share hawayen waɗanda aka zalunta. Kuma duk da cewa ana yawan kawo masa hare-hare na miyagun mutane, hakan bai dakatar da shi ba. Amma sai dai daga ƙarshe na ji labarin ya yi aure.
Amma ka san mace ɗaya ya aura ko?
To, wannan mace da kike cewa mace ɗaya ya aura, ai ɗaya ce tamkar da dubu. Domin babu wanda bai san tarihin soyayyar Aliyu da Sumayya ba, ke ce baki sani ba.
Soyayyar tasa har wani tarihi ta kafa?
Ƙwarai kuwa, akwai wani amini na wanda yake unguwarsu ɗaya da shi ɗan gaske mahaifin Aliyu. Ya kasance ya labarta mun duk irin yanayin yadda labarin soyayyar Aliyu da Sumayya ta kasance mai ƙarfi. Ko kina so ki ji labarin nasu?
Ina mamakin yadda kike zubar da hawayenki akan rayayyen mutum lafiyayye kuma mai gata kuma mutumin da duk lokacin da kike buƙata za ki je ki gan shi.
Kana ji, Aliyu, don Allah don Annabi, ka taimaka min, ina son ka min wani abu.
Sumayya, ko me kike so ki gaya mana, amma ba ki daina cewa in taimaka miki.
Kana ji, don Allah ka je ka samu Abba Galadima ka roƙe shi ka ce ya bar min Ahmad don Allah.
Babu wani roƙo da zan yi wa Abba Galadima ya amince.
Sumayya, ya kamata a ce mu facing reality. Saboda da Abba Galadima da danginsa ba za su taɓa bari Ahmad ya zauna a nan.
Ba za ka roƙe shi ba kenan.
Ko na yi a banza, kuma ko da ya amince, sarkin gabas ba zai bari ba. In sarkin gabas ya bari, mutanen gidan sarkin gabas ba za su bari ba. Haba Sumayya, wai shin har kin manta irin rikicin da aka sha kafin auren mu ne? Ko kin manta ne? Ashe baki san haka ba ƙaramin bakin ciki aka cusa a garin sarkin gabas ba ne? Zaman yaron nan a gurinmu, ko kuma in ce a gidana, ba ƙaramin abin kunya ba ne a gidan sarki. Ba za su taɓa amincewa da haka ba. Kuma ko muna so ko ba ma so, dole dole sai sun karɓi Ahmad.
Cewa fa kake yi dole sai an ba su Ahmad.
Ƙwarai da gaske, dole ne.
To shikenan, ni kuma ina neman umarni a wajenka.
Ba zan yi ba, ba kuma zan taɓa bari ki ba. Ke kin san cewar ba za su taɓa tallafa miki da komai ba, ƙarshe ma za su yi yuzin wannan damar da suka samu ne su wulaƙanta ki kuma su ci miki mutunci.
Eh, to shikenan na ji, amma ai ba su fi ƙarfin shari'a ba, saboda ban ga ta yanda za a yi a ce yaro daga yaye shi gaba ɗaya ba, yaron nan shekaran shi nawa, a ce za a raba ni da shi. Ai kamata a ce sai ya kai shekara 5 yana iya bambance iyayensa kafin a ce za a ɗauke shi daga hannuna.
So, yanzu kina so ki ce kotun za ki je?
Wala akan Ahmad ba inda ba zan iya zuwa ba.
Ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a. Amma kafin nan ina so ki daina kukan nan. Kin ji?
Shi yasa zai wahala Aliyu ya saurari wata. Kuma ko da a ce zai ƙara aure, to fa dole sai dai idan Sumayya ta amince.
Taɓe, amma ni ban taɓa jin wannan labarin ba.
Eh, na san baki sani ba. Shi yasa kike ganin abu ne mai sauƙi, kuma kike ganin zaki dage domin neman amincewar tasa.
Ni gani nake a so bani da sa'a ko guda, zuciya tana bugu sanyin inuwa.
Na gode da ziyara.
A, Ikram, afwan, ki yi haƙuri idan abin da na gaya miki ya ɓata miki rai.
Ku tausaya ku bar mu kar ku farraka mu ƴan uwa.
Ki yi haƙuri.
Labari na wai yaushe za ya ƙare ban ga alama ba. Labari na wai yaushe za
Abida, ki tabbatar kin gaya masu aikin nan su sa dahir kuri a cikin abincin nan sosai. Kin san abban kin babu baya jin daɗin shi.
To Umma.
Sarkin kwaɗai ba?
Yaya an fito?
Na fito. A'a. Baka fita ba? Baka fita ba? Suna je.
A'a. Ya aka yi ne? What? Samir.
Yeah. My chest.
Me yake faruwa?
Yaya.
Kirjina.
Me ya same ka to?
Yaya.
Kira mu doctor.
Samir, what is it? Samir.
Wayo Allah, mun shiga uku. Yaya.
Kira direban sauri.
Yaya.
Ina waya na ɗauko min waya. Samir! Samir, what is it? Samir, na shiga uku.
Abba.
Ranka dai.
Wannan zaman musamman saboda kai aka shirya shi, ko kuma na ce saboda kai da Kilishi.
Ni kuma ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa. Da farko dai, bari in fara da maganan Murjanatu, 'yar gidan Sardauna. Sai maganan karɓo Yarima Ahmad daga wajen mahaifiyarsa. Kuma sai maganan dangantaka da jituwa tsakaninka da 'yar uwarka Kilishi, wanda har yanzu ba kwa jituwa don ba ka ziyartar ta. Ita ma ba ta shiga duk wani abu da ya shafe ka.
Haka ne ranka daɗe.
Mu fara da maganan Murjanatu.
'Yar gidan Sardauna. Ka je ka ganta?
Jiya na je na ganta, ranka ya daɗe.
Ta yi maka? Yaushe za a saka ranar auren?
A kar a saka ranar na, ranka ya daɗe.
Saboda me?
Ranka ya daɗe, ba na son wani abu ya shiga tsakanina da gidan Sardauna. Mutum ne da nake mai kallon mai kima sosai.
Ba wannan na tambaye ka ba. Saboda me ba za a saka ranar auren ku da Murjanatu?
Saboda bata kwanta min a rai ba, ranka ya daɗe. Ba inda nake tsammani na ganta ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin.
Kin san koko?
Ya kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki. Sun zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da ba ta kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai buroda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba? A ce ya haɗu da wannan ibtila'i sai ka ce amarya mai fara kafa?
Ba na jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba ciki na.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar kuma ya ba mu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa. Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni fitan ba miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ka ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kake hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba.
Na yadda ina ce da kai da haram kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da zaki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dafi. Na sake ki.
Aisha Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.